A labari da ɗumi-ɗuminsa, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa idanunsu fa ya kasance a buɗe yake har yanzu. A cikin wasu sabbin rahotanni da aka fitar a baya-bayan nan, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa idanuwansu fa a buɗe suke akan dukkanin wani motsi da yake yunƙurin faruwa ko kuma yake faruwa a cikin gidan ƙasar Iran. Rahotannin sun ƙara da cewa Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa zai shiga ganawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Amurka Trump domin duba abubuwan da ya kamata da kuma tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci a kan yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan gargaɗi nasa yana zuwa ne a lokacin da rikicin yankin ke ƙara ɗaukan sabon matsaya, ake ci gaba da samun zarge-zarge da kuma nuna wa juna yatsa akan takun saƙar da ke gudana tsakanin ƙasashen. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana waɗannan kalamai akan abin da yake nuna yiwuwar waɗannan ƙasashe suna cikin matuƙar shirin ko ta kwana akan sabbin matakai ko kuma yiwuwar ƙara samun wani sabon rikicin da ka iya ƙara tasowa a nan gaba. Zuwa yanzu dai an bayyana cewa babu wata sanarwa da ta fito kai tsaye daga ɓangaren ƙasar Iran, yayin da ake jiran martanin da ƙasar za ta iya fitarwa nan da kowane lokaci. Abin tambayar a nan dai shine, kana ganin wannan rikici zai ƙara tsananta ne ko kuwa akwai yiwuwar za a koma kan teburin tattaunawa a nan gaba? Ka bayyana ra'ayinka.